Don Allah ya kai mu rana ita yau, tabbas ran nan ne za a sauke wannan littafi. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ba da shi hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin sauka in ya zo zan dai nanata wa mutane, idan irin waɗannan lokuta sun zo sai ka ga waɗansu abubuwa suna faruwa. Shi wannan majalisi namu shehi ya kafa mana shi ne don girmama manzan Allah, kuma ba abin da muke nufi da wannan majalisi sai wannan hanyar da shehu ya dora maka. Ma ya ce a nufi Allah da duka abin da ake yi. To ina dai daɗa tunatarwa a irin waɗannan lokuta, kada ta hanyar kafafen sadarwar nan wani ya dinga cewa ana buƙatar a ba da kaza, a ba da kaza, ko ta hanyar damfara a ce ai a makaranta a shafa za a yi sauka ana so a ba mu, ba mu kyautar da Allah ya ba mu ta ishe mu. Ba abin da Allah zai baka sama da a ce kana tsananin na ba komai ba komai. A ce wannan abu da Allah ya ba mu, mu zo mu zauna mu yi zancen shugaba, mu tashi zuciyarmu tana cike da ganin girman annabi. To dan Allah mutane su yarda da cewa wannan shine muradin, shine abin da muke nufi gurin Allah. Dan haka ta wannan dalilin hanyar gayyatar mu lokacin da za a yi sauka, ‘yan uwanmu waɗanda muke tare da su cikin lamarin hidiman manzan Allah su ne babban abin da muke buƙata su zo mu haɗu cikin hidimar shugaba. Maganan ma a ce muna so mu gayyato ko waɗansu manyan masu mulki ko wasu, wannan baya cikin layin da Allah ya ɗora ma kansa. Saboda haka ranar ta yau ‘yan uwa duka gashi ana sanarwa, a ran nan ne za mu hatamar wannan karatu. Ban sani ba sauka ta 10 ce ko sauka ta 9 ce, ban sani ba, ta 10 ce ko? To mun yi sauka ta 10 kenan. To Ubangiji Allah ya saka wa Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa. Kaga shi ya kafa wannan alkhairi, shi ya kafa wannan alkhairi. Kuma ranar sauka idan ta zo, to ba ma cewa wato za a zo a yi kaza, a yi abubuwan da sun fita ma daga manufanmu ta ganin girman shugaba. Mu ba haka ba wannan ne hanyar da aka ajiye mu ba. Muna haɗuwa ne nan duk satin nan a zo a girmama shugaba, kuma mu nufi Allah da dukkan al'amuranmu. Babu cewa a yi wa su wani waya su kawo kaza, babu cewa muna buƙatar ranar nan da shugaba kaza da shugaba kaza su zo. Wannan ba shine muradinmu ba, baya cikin abin da shehi ya ɗora mana ya ce mu dinga yin haka. Mun yi haka ne duk abin da ake yi ta'aziman li rasulillah, don girmama shugaba. Amma dukan wanda izo kuma shugaba yana farin ciki da zuwansa. Duk wanda izo ya zo ne ta'aziman li rasulillah. To muna godiya ga Allah wannan babban karamci da Allah ya bamu. Wannan kuma kaga albarka ce. ‘Yan uwa da yawa daga sasannin duniya ma da su muke zaman karatun nan. Yanzu al'ummar da suke sauraron wannan karatun sun ninninka mu nan sau miliyoyi ma mu da muke zaman karatun nan. To Allah ta'ala ya nuna mana wannan rana, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya karɓa, Allah ya faranta wa shugaba. Yan uwa da suke ta ƙoƙarin hidiman nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Su Alhaji Rabi'u da suke ƙoƙarin yaɗa karatun nan tun da tsawon lokaci mai tsaho, to Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga wani alkhairi a ɗan uwansa Alhaji Naziru marigayi ya kira ni ya ce da ni karatun nan da ake yi bai kamata ya dinga tafiya haka ba, lokacin ba waya. Sai ya ce a siyo kaset kullum, sai duk sati ya ba da kuɗi a je a siyo kaset a zo a ɗauka. Salmanu shi yake ɗauka, Salmanu namu na nan gida shi yake ɗauka. To kaga saboda Allah ya ga gaskiyarsa sai ya kawo Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u shine ya ɗauki wannan nauyin buɗe dukkan kafafen yadda za a dinga sadar da wannan karatu.
Ɗan uwa suna gani ta ko ina da ina. To Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗan uwa da yawa waɗanda ba za su lissafu ba. Nan gurin kowa hidimar da yake ba za ta lissafu ba. To kuma ba don komai ba saboda shugaba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin gode wa Allah, babban fatanmu wannan karatu ya tasiri a cikin zukatan bayi gaba ɗaya. Na babban maudu'in shine kowa idan ga jin girman Annabi a zuciyarsa. Kowa tabbas yana jin baiwar da Allah imana da ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. In an faɗi sunan shugaba, ka ji cewa an faɗi babban wani lamari, ka ji cewa zuciyarka ta ansa maka, ta nan ka samu hanyar bin Annabi sau da ƙafa. Girman kai ya tafi, son zuciya ya tafi, gaba ta tafi, jin nafi wani shi ma ya tafi. Duk ɗabi'o'in kirki na shugaba su dawo zuwa gare mu. To shine babban manufa kawai a cikin waɗannan abubuwa da muke. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara wa Annabi wasila da farila. Wannan kuma sannan kuma idan an sauke, to sai kuma a sake ɗauko wani layin kuma. Ƙwarai shi ya ce haka za a yi ta yi bayan kewa har an mu ƙare na bayan mu su masu zo su ɗora. Allah. To mu je wannan fasali kenan. Lokaci ya cika? To shi kenan. To kaga rana ita yau, ran Alhamis za a yi, sannan kuma ran Juma'a sai a ƙarasa kuma. To muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Allah ya mana liɗifi. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya faranta wa shugaba da wannan. To kuma sannan akwai ƴan uwanmu waɗanda suke cikin waɗansu abubuwa, za mu yi musu addu'a. Akwai ɗan uwa mai sunan babana yana cikin wani sha'ani na shari'a. To Ubangiji Allah ya bashi liɗifi, Allah ya bashi liɗifi, Allah ya ɗauke masa damuwarsa. Akwai ƴan uwanmu kuma ɗan uwa shi ma da zai tafi harkar neman sana'arsa, ya gaya min.